Wani sharrin mutum ke nemo wa kansa. Babi na 13. Bismillahirrahmanirrahim. Bai gane Aisha ba ce, domin ba ta zuwa gidan ko sun zo garin. Ismail ya faɗa wa mahaifiyar Aisha tana ɗauke da larura, don Allah ta kula da ita. Bai faɗa mata komai ba domin shi ma ba duka Mami ta sanar da shi ba. Wato sai da larura ya kama ta sannan ta tuna ni ce mahaifiyarta. Ni ma kamar yadda ta yafe ni a matsayin mahaifiyarta, ni ma na yafe ta a matsayin 'yata. Mahaifiyar Aisha ta faɗa tana shirin miƙewa. Aisha ta ƙanƙame ta tana kuka. Ismail ya miƙe ya ajiye mata komai da komai ya miƙe zai tafi. Aisha ta fara aman jini tana yi tana dafe ƙirji. Mahaifiyarta ta ruɗe tana cewa, "Don Allah kar ki mutu ki bar ni." Numfashin Aisha ya tsaya cak. Ismail da sauri ya dawo ya saɓa ta, bai jira sun fito ba ya nufi asibitin Malam Aminu Kano. Mahaifiyar Aisha da mijinta suka biyo bayan shi. Emergency room aka shiga da ita. Bayan sun daidaita bugun zuciyarta suka tura ta zuwa ɗakin hutu. Ismail ya yi sallama da su Ahmad ya karɓi lambar shi ya yi mishi godiya sosai. Bayan kwana ɗaya aka sallamo Aisha, ta ji sauƙi sosai. A falo suka zauna har da ƙaninta Amina, Hauwa, Ismail, Salis. Aisha ta ba su labarin irin rayuwar da ta yi a gidan Baba, har labarin rashin mutuncin da suke yi wa Mami da ta tura su maƙota rigima, komai sai da ta faɗa. Umma ta fashe da kuka tana cewa, "Allah ya isa tsakanina da Talatu, wato alƙawarin da ta ɗauka sai da ta cika, ke ma Allah ya ƙara miki da ba ki da tunani da hankali. Kun nemo wa kanku sharri da kanku." Ahmad ya tsawatar mata akan maganganun da take faɗa, amma wallahi Umma ji take yi kamar ta rufe Aisha da duka har sai ta ga ba ta motsi. Wannan ai shirme ne da rashin wayo. Aisha ta ci gaba da zama a gurin mahaifiyarta cike da nadamar abin da ta aikata. Kullum sai ta yi kuka idan ta tuna irin sharrin da Inna ta yi mata. Ta karɓi lambar Ismail a gurin Dadi ta kira shi ta yi mishi godiya sannan ta roƙi alfarmar ya ba ta lambar Yusra. Baba hankalinsa ya tashi har kwana 2 babu labarin Aisha. Ita kanta Inna hankalinta ba a kwance yake ba, kawai dai ƙarfin hali take yi. Mami ta yi banza da su tana ci gaba da kulawa da cikin jikinta. Babu wanda ya lura da shi domin ƙarami ne. Da daddare Zainab na zaune kusa da Khadija suna fira ta ga akawun ɗin Aisha na Facebook ana amfani da shi. Zainab ta rubuta, "'Yar wahala, ashe an tafi yawon karuwancin da uwa ta yi gado ne." Aisha daman a jirace take da su ta mayar mata da amsa. "'Yar wahala ita ce mai yawon siyasa tana kaɗa ɗuwawu a titi tana jijjiga jiki maza suna gani. Tashin hankali." Lokacin da Zainab take karantawa Inna saƙon da Aisha ta rubuto, "'Yar iska mazinaciya watsatsiya wanda take kaiwa maza jikinta har inda suke. Ko an faɗa miki ba mu da labarin iskancin da kike aikatawa ne? Daman ai barewa ba za ta yi gudu ɗanta ya yi rarrafe ba. Idan ba ki yi hakan ba daman ba za a gane ke ɗin dangin mahaukata ba ne." Inna tana faɗa Zainab tana rubutawa. Aisha ta karanta ita ma ta dawo da amsa. "Dangin tsiya dangin jaraba. Wallahi na rasa ina babanmu ya je ya kwaso wa kansa masifa. Tauraruwa mai wutsiya, ganin ku ba alkhairi ba. Insha Allah sai uwarku ta yi mutuwa irin na karnuka. Kuma ki faɗa wa mahaukaciyar uwarki wallahi ta kiyayi dawowa ta ɗaukar fansa. Macen da take biyan sadaki domin namiji ya aure ta sunanta karya jaka wanda ta rako mata duniya." Aisha tana turawa ta yi blocking ɗinta, ta yi kwafin komai ta ajiye. Za ta sauka ta ga Khadija ta tura mata da saƙo ta karanta tana dariya, sannan ita ma ta tura mata da saƙo. Asararru masu turawa maza tsiraicin jikinsu domin su ba su kuɗi. Wallahi da a ce ni ce uwarku duk sai na zuba muku faizon kun ci kun mutu, an rage mugun iri. Sannan ina so ku sani, Aisha ta fi ƙarfin yi da ku, sai dai in yi da uwar da ta haifi Talatu don kutumar ubanta. Ta haifi annoba da jaraba. Insha Allah sai Ubangiji ya saka wa duk wanda kuka zalunta. Tana tura mata ita ma ta yi blocking ɗinta. Suka karanta wa Inna saƙon. Ai ko a daren a asibiti ta kwana, jininta ya hau. Inna har kuka sai da ta yi. Tana mamakin irin zagin da 'yar da ta raina ta yi mata. Kwananta 2 aka sallamo ta, ta kira Baba ta ba shi wayar Khadija da na Zainab duk da cewar an goge zagin da suka yi mata, amma ya fahimci abin da ya faru. Shi babbar damuwar shi tana ina. Wallahi ba zan yarda da wannan cin mutuncin ba. Ka duba zagin da ta yi min. Idan tana da mutunci za ta zagi uwata? Inna ta faɗa tana fashewa da kuka, domin tana ji a cikin ranta idan ta kama Aisha wallahi sai ta sumar da ita. Baba ya ajiye wayar ya fita. A ranar Ajuwa ta zo gidan tana ta zage-zage. Mami ta shiga ɗaki ta kulle. Aisar yanzu bai cika zama a gidan ba, kullum yana gidan Hajiya.
Yusra ce kawai ita da Hassan. Inna ta rinƙa kiran wayar 'yan uwan Baba tana faɗa musu abin da Aisha ta yi mata. Gaba ɗaya ta ɓata wa yarinyar suna a family. Lokacin da labarin ya je kunnen Malam, ya kira Baba ya tsawatar mishi a kan ya taka wa Inna birki, domin duk abin da yake faruwa yana da labari. Kuma kakan Aisha da mahaifiyarta sun zo har gida sun yi mishi bayanin abin da ya faru. Hasali ma shi ya bayar da shawarar Aisha ba za ta koma Kaduna ba, amma ya hana a faɗa wa Baba inda take, domin yana tsoron sharrin Inna da mahaifiyarta. Bayan kwana 2, lokacin ƙura ya lafa, Malam ya roƙi alfarmar Aisha da 'yan uwan mahaifiyarta su raka ta gida, ta gaisa da Baba, domin har gida ya zo ya ba shi labarin Aisha ta ɓace. Ko barci ba ya iya yi damuwarsa tana ina. Mahaifiyar Aisha ta so zuwa domin ta yi wa Mami godiya amma mijinta ya hana, ya ce mata shi zai wakilce ta, da Amina da Hauwa'u. Dangin mahaifiyar Aisha mutane biyu Jamila Rahama. Daman Hauwa'u da Amina sun ƙullaci Inna a ransu, tun da suka ji irin sharrin da suka yi wa 'yar uwarsu, don haka suka yi shirin ko ta kwana. Riga da wando suka ɗaura abaya a saman kayan suka yi rolling da gyale. Aisha ita ma haka. Gaba ɗaya ta canza ta yi fresh kamar ba ita ba. Da sassafe suka ɗau hanyar Kaduna, domin ba kwana za su yi ba. Dadi ya tsaya ya sai tsaraba Amina ta siya wa Yusra tsaraba mai yawa ita da Hauwa'u, domin tun da suka ji labarin Mami suka ji ta burge su. Bai tsaya a ko'ina ba sai a garin Kaduna, kuma gudu ya yi sosai. Aisha ta rinƙa kwatanta mishi har ƙofar gida. Amina ta shiga gidan da sallama, ɗakin Mami ta nufa. Ko kallon Inna da ke tsakar gida ba ta yi ba. Daman Aisha ta kwatanta musu yadda gidan yake. Suka gaisa da Mami sannan ta faɗa mata akwai baƙi a zaure suna son magana da Baba. Mami ta kira shi a waya ta faɗa mishi ya umarce ta da ta shimfiɗa kafet matan su jira shi a ɗakinta. Mami ta saka hijab za ta fita Yusra ta fito daga bedroom tana hamma. Ta karɓi kafet ɗin ta yafa gyale ta fita Amina ta bi bayanta. Zainab ta leƙa zaure ta ga su waye suka haɗa ido da Aisha. Da gudu ta koma ciki ta gaya wa Inna. Matan suka miƙe suka shiga ciki. Zainab da Aisha suka nufi Aisha, kowacce ɗauke da abin duka. Taɓarya muciya. Amina ta cire gyale ita da Hauwa'u suka tare dambe ya kaure. Inna babu girma ba arziki ta shiga cikinsu daman Jamila masifaffiya ce. Gaba ɗaya gida ya rikice dambe suke yi kamar za su kashe junansu. Aisha ta nufi gurin Hauwa'u da suke dambe da Zainab suka haɗu suna dukanta. Ajuwa ta yi sallama ai bata ƙarasa ba ta ajiye Sadiq ita ma ta shiga. Rahama ganin abin yana neman juyewa ita ma ta shigar ma 'yar uwarta. Zainab sai da suka haɗa mata jini da majina. Yusra tana tsaye tana kallon ikon Allah. Sadiq ya rarrafa ya shiga toilet daman ƙofar a buɗe yake. Baba ya yi sallama Musa Dadi suna biye da shi. Wallahi bai taɓa jin kunyar kanshi ba irin yau. Gaba ɗaya an cire wa Inna ɗankwali kai kamar ƙwallo. Babu gashin arziki, har ana neman fella zani. Ya kalli ɗayan ɓarin Ajuwa ce take dambe kamar ba yanzu suka zo gidan ita da mijinta ba. Da ƙyar Baba ya raba. Dadi ya yi wa Aisha tsawa duk suka dakata suna ta huce. Inna tana riƙe a hannun Baba, tana aika musu da zagi. Aisha tana ramawa. Inna ta ƙara fizgewa ta nufi gurin Aisha. Wallahi ko kashe ta ne gwara ta yi idan ya so a kai ta kotu. Duk tsawar da Baba yake yi ba ta ji ba. Ta ɗau taɓarya ta ƙarasa gurin Aisha da ke tsaye ta ƙi motsawa. Tana zuwa Aisha ta kauce ta nufi kicin da gudu duk suka zuba mata ido, kamar waɗanda aka kafe guri ɗaya. Musa yana mamakin gidan da ya zo neman aure. Gida babu tarbiyya uwa ta zama mahaukaciya. Aisha ta fito hannunta da wuƙa yana ta walƙiya. Musa ya fara jin kukan Sadiq kaɗan-kaɗan ya rinƙa bin gurin da ya ji kukan har ya shiga cikin toilet. Tashin hankali! Abin da ya gani ya girmi tunaninsa. Sadiq ya zura ƙafa ɗaya a cikin toilet yana shirin zura ɗayar ƙafar. Musa ya yi saurin riƙo shi yana faɗin wannan wani irin masifa ne, haba gida kamar gidan ibiritai. Ya yi waje da yaron bai tsaya kallon masu faɗa ba ya tafi da shi gida. Aisha ta nufi gurin Inna ta yi dariya ta ce, wallahi idan yau ban nuna miki ni ba sa'ar uwarki Safiya ba ce ban haihu cikin uwana Atika ba. Ai Safiya ta haifi daidai da ke, domin yanzu ta wuce da saninki. Aisha ta faɗa hawaye na wanke mata fuska, tana jin gwara ta kashe ta kowa ya huta da masifa. Baba ya daka mata tsawa yana cewa ta ajiye wuƙar, Dadi ma haka, amma babu wanda ta kalla. Zainab da Khadija an yi laushi babu damar tashi. Ajuwa ta nufo gurin tana faɗin Inna bari in gama da ita domin in dai muna da rai wallahi ba a haifi 'yar da za ta nuna miki yatsa ba mu karya ba. Shi ya sa nake alfahari da ke 'yar albarka. Wallahi ki tabbatar ta gane akwai iyayenta a gabanta. Inna ta faɗa tana komawa baya.
Baba zai riƙo Ajuwa ta ƙwace tana zuwa ta shaƙo Aisha ta baya ita kuma ta kai mata yanka da wuƙa. Ta same ta a hannu da sauri ta yi baya tana ihu. Aisha fa ta haukace musu, duk wanda ya matso kusa da ita sai ta bi shi da wuƙa. Gidan ya cika da ihun Ajuwa kamar babu maza. Dadi ya yi ƙarfin halin motsawa ya tunkari Aisha da ke tsaye da wuƙa tana kallon Inna. Inna ganin an yanki Ajuwa jikinta ya fara rawa, domin yanzu ta tabbatar da gaske take yi za ta iya aikata duk abin da ta so. Aisha ganin tahowar Dadi ta nufo Inna da gudu tana cewa, gara ki mutu ko ubanmu ya samu rayuwa mai kyau, ke ma ki yi shahada mu kuma mun rage mungun iri. Inna ta gudu ta ɓuya a bayan Baba, Aisha har nan ta bi ta. Dadi ya yi nasarar ƙwace wuƙar sannan ya zabga mata mari. Inna ta miƙe tana faɗin, wallahi sai kin gane kin taɓo Talatu. Talatun banza Talatun wofi, uwar da ta haifi Talatun ta ci uban da ya haifi ubanta. Aisha ta faɗa tana ƙwacewa. Ƙaramin yaƙi aka yi a gidan Baba yana tsaye dafe da kai. Aisha duk ta rikice kamar mai aljanu. Daga ƙarshe Mami ta fito ta riƙo Aisha da ke kuka kamar ranta zai fita, kuma ta ƙi yarda kowa ya taɓa ta. Mami ta riƙo ta suka shiga ɗaki. Inna za ta bi su Baba ya ce da muryar shi da baya fita sosai, idan kika ƙara taku ɗaya a bakin aurenki. Daga haka ya riƙe hannun Dadi suka shiga ɗakinsa. Mami suna shiga ta buɗe firij ta ɗauko ruwa mai sanyi ta tsiyaya a kofi ta miƙa wa Aisha. Sauran suka zauna ta ɗauko musu ruwa da zoɓo ta ajiye musu. Yusra ta fita zuwa kicin. Sun jima babu wanda ya ce komai. Mami ta shiga bedroom daman wanka ta fito ko kaya bata saka ba ta ji abin ya ƙi cinyewa ta zumbula hijabi ta fito. Yusra girki ta ɗora farar shinkafa suna da miya a firij. Daman na kwana 2 suke yi idan za su yi shinkafa da miya. Mami bata fito ba sai da ta yi sallar azahar sannan ta fito. Tun kafin ta ƙaraso ƙamshin jikinta ya yi musu sallama. A tare suka zuba mata ido. Sanye take da riga da siket ta yi ɗaurin da ya dace gashinta ya sauko har kafaɗa. Masha Allah. Haka suka rinƙa faɗi a cikin zuciyarsu. Wallahi ko maƙiyi sai ya ƙara kallon Mami ga cikin da ya ƙara mata kyau. Aisha ta dukar da kai ƙasa. Ku yi haƙuri na bar ku a zaune. Mami ta faɗa tana zama kusa da Aisha. Suka yi murmushi ta yi musu jagora zuwa bedroom ɗin Yusra domin su yi sallah. Ta fito ta karɓi girkin daman ta gama miya take ƙarasawa. Yusra ta shige bedroom ɗin Mami. Mami ta ƙarasa girkin ta yanka salad ta yi haɗin bama. Sannan ta gyara gurin ta fitar da na mutanen gida ta ware na Baba ta shiga da sauran ɗaki. Ta shimfiɗa babban kafet ta jera kayan abincin a kai Yusra ta fito ta yi wanka ta canza kaya. Kamannin Yusra da Mami kamar an tsaga kara. Sai dai Mami tana da jikin mata, Yusra ba ta da jiki sosai. Sannan Mami tana da tsawo saɓanin Yusra da bata kai ta tsawo ba. Sai da kika tsaya kika yi wannan kwalliyar ta rashin aikin yi ko? Mami ta faɗa tana hararta. Yusra ta yi dariya tana cewa Mami tamu ta gargajiya. Su Amina da suke fitowa daga bedroom suka yi dariya. Ita ma wanda aka yi wa kirarin dariyar ta tana hararar Yusra. Suka zauna Mami ta gabatar musu da abinci. Yusra ta ɗau filas ɗin Baba ta kai mishi. Ta dawo ta kwashi filas sufin da zoɓo da kunun aya masu sanyi. Suna ta cin abinci banda Aisha da ke a takure tana ta juya cokalin abinci. Tana mamakin yadda komai ya sauya mata lokaci ɗaya. Yusra ta dawo ta ɗau filas ɗin Inna ta kai masa ta zauna kusa da Mami. Yusra ta janyo filas ta cika da abinci Mami ta bi ta da kallon mamaki. Mami kar ki ce komai, Yusra ta faɗa har da ɗaura yatsa a baki. Mami ta ci gaba da kallon ta bayan ta zuba komai da komai ta ɗauko cokali biyu ta karɓi na hannun Aisha. Ta saka ta ɗebo abincin kamar yadda suka saba ta kai bakin Mami. Mami ta karɓa ita ma ta ɗebo ta bata suka rinƙa ci a haka. Domin tun suna yara haka Mami take koya musu. Yusra ta ɗau sufin ta kai bakin Aisha. Hawaye ya zubo mata tana tuna lokacin da suke biyo ta ɗaki su daka Mami ba za ta ce komai ba. Yusra ta ƙara ture sufin ɗin Aisha, ta buɗe baki tana ci hawaye na ƙara wanke mata fuska. Yusra ta riƙo hannun Mami ta ɗebo abinci ta kai bakin Aisha. Amina da Hauwa'u suka bar abincinsu suka dawo gurin Mami. Bayan sun cinye wannan suka ɗauko wanda aka zuba musu aka haɗu gaba ɗaya ana ci ana fira. Bayan sun gama cin abincin suka gyara gurin aka zauna suka gaisa da juna. Aisha ta kasa kallon Mami, domin ji take kamar ƙasa ta tsage ta shige ta ɓuya. Jamila ta ce in ji mahaifiyar Aisha tana roƙon ku gafara ku yafe mata don Allah, domin ko yanzu ta ƙara ganin ishara. Tabbas ke ɗin uwa ce da kowace ‘ya za ta yi alfahari da haka. Kina nufin kowa da alkhairi hatta masu nufin ki da sharri? Don Allah ki yafe wa Aisha ko za ta samu salama sannan ta gyara rayuwarta. Kin san haƙƙi babban masifa ne a rayuwar ɗan adam. Rahama ta faɗa.
Wallahi har cikin zuciyata ba na kwana da ƙullin kowa a cikin raina, don haka ni ban riƙe su ba a raina ba. Ubangiji ya shirya sauran idan suna da rabon shiriya, ita kuma Allah ya ba ta lafiya mai ɗorewa. Mami ta faɗa tana murmushi. Mami, da gaske kin yafe min duk abin da muka aikata miki? Aisha ta faɗa tana fashewa da kuka. Wallahi na yafe miki duniya da lahira, Mami ta faɗa. Aisha ta fashe da kuka tana ɗaura kanta a jikin Mami. Wallahi na yi kuskuren da ban san ta inda zan gyara ba, amma zan ci gaba da neman gafararki har ranar da zan yi numfashin ƙarshe. Aisha ta faɗa kuka yana cin ƙarfinta. Yusra, don Allah ku yafe min ke da Aisar. Aisha ta faɗa tana riƙo hannayenta. Anty Aisha, ba mu taɓa riƙe ki a cikin zuciyarmu ba, hasali ma kullum Mami tana faɗa mana ku ɗin 'yan uwanmu ne, ba abokan gabarmu ba. Yusra ta faɗa tana share mata hawaye. Amina, Hauwa'u su ma hawaye suke yi, domin sun tabbatar yayarsu ta tafka kuskuren da zai iya bibiyar ta har gidan aure. Mami ta rinƙa jan su da fira domin Aisha ta fara numfarfashi. A hankali a hankali ta rinƙa sauke ajiyar zuciya. Amina ta kwaso tsarabar da suka yi wa Yusra. Mami ta yi mamaki amma bata nuna ba. Amina ta tsugunna gaban Mami ta ce, don Allah ki haɗa ni ƙawance da Yusra. Hauwa'u ma ta duƙa tana faɗin, ni ma haka. Mami ta yi dariya. Sai bayan la'asar Baba ya kira dukkaninsu har da Ajuwa da aka naɗe wa hannun. Ya faɗa musu Aisha ta koma Kano gaba ɗaya da zama. Daga haka ya sallame su ya mata nasiha mai shiga jiki. Aisha har kuka sai da ta yi. Dadi ya faɗa mishi lalurar da take fama da shi. Baba ya ƙara jin tausayinta. Sun yi sallama da Mami, Yusra ta saka hijab suka fito. Dadi ya fito, Baba yana bayansa. Inna ta yi wuf ta fito ta sha gaban Aisha ta nuna ta da yatsa. Wallahi in dai na haihu cikin uwa da ubana sai na ga bayanki. Wannan alƙawarin Talatu ne. Alhamdulillahi, Talatu baiwa ce kamar kowa, don haka baki isa ki yi min abin da Allah bai min ba. Mami ganin abin ya yi yawa ta fito tana cewa Aisha ta yi shiru ta wuce. Iye baƙar munafuka algunguma. Yaushe ne saken da ina magana kike saka min baki? Inna ta faɗa tana tafa hannu. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta.